Huɗubar mu ta yau tana maraba ne da sabuwar shekara ta musulunci, wadda nan da kwana 2 insha Allah ta'ala shekara ta musulunci ta hijira shekara 1445 za ta ƙare. Za mu shiga sabuwar shekara ta hijira 1446 nan da 'yan kwanaki, kwana 2 ko wani abu kamar haka. Yau muna 28 ga watan Zulhijja. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana dukkan ayyukan da muka yi a wannan shekara mai ƙarewa. Kurakuran da muka yi kuma Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Allah ya nuna mana wannan sabuwar shekara da lai da lafiya. Huɗuba bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Huɗuba ta ce, ya ku yan uwa musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Domin jin tsoron Allah shine babban guzurin tafiya lahira. Muna da tafiya mai tsawo mai nisa a gabanmu, shine tafiya zuwa lahira. To wannan tafiya tana buƙatar guzuri. To baka da wani guzuri mafi muhimmanci wanda ɗan adam zai yi don wannan tafiya sama da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana jin tsoronsa. Ya ku yan uwa musulmai, muna fuskantar sabuwar shekara ta musulunci, sabuwar shekara ta musulunci mai watanni 12, wadda ake ce ma shekarar hijira, wadda wannan kalanda ko wannan lissafi ya samo asali ne ko an jingina shi ga wani aiki ko wani al'amari mai muhimmanci wanda ya faru a addinin musulunci, shine hijirar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne daga Makka zuwa Madina. Da wannan lissafin ne ake jingina wannan shekara ta musulunci, shi yasa ake ce mata shekarar hijira, saboda an faro lissafin ta ne daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce shekara ta ɗaya bayan hijira, shekara ta biyu bayan hijira, haka lissafin ya taho har yau gashi muna ban kwana da shekara 1445, za mu shiga shekara 1446. Ya ku yan uwa musulmai, hijirar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga Makka ya koma Madina wani abu ne na tarihi wanda ya faru mai matuƙar muhimmanci, wanda yake cike da darussa, wanda yake koya mana abubuwa da dama. To kullum idan irin wannan lokacin ya zo, ba murnar wannan shekara ta ƙare muke ba, za mu shiga wata sabuwar shekara. A'a, muna tsayawa ne mu kalli abubuwan da suka faru lokacin da manzon Allah ya hijiran nan, har ake kiran wannan shekara shekarar hijira. Mu ga waɗanne darussa ne za mu iya koyo daga wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya kamata kowane musulmi ya yi a daidai irin wannan lokaci. Ya ku yan uwa musulmai, mu sani hijirar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi daga Makka zuwa Madina, wanda yau wannan abin ya faru shekara 1446 da suka wuce. An yi wannan hijiran ne ba don tsoro ba, ba don gudun yaƙi ba, ba don gudun kisa ba, ba don gudun kasa cimma wata manufa ba. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hijira ne don cika umarnin manzon Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ne ya ce mai bar Makka ka koma Madina. Don haka ya yi ne don ya biyayya ga wannan umarni na Ubangiji mai girma, na Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mutanen Makka ne kafirai suka zauna, suka tattauna, suka yi shawara wani mataki ya kamata su ɗauka akan manzon Allah da kuma da'awar da yake yi. Waɗansu ce a kashe shi, waɗansu ce a kore daga garin, waɗansu ce a yi mai kaza.
Allah ya ce suna ƙulla makircinsu akan manzon Allah, shi kuma Allah yana lalata makircin nasu. To a ƙarƙashin wannan ne sai Allah mai girma da ɗaukaka ya umarci manzon Allah cewa ya bar Makka ya koma Madina. Haka manzon Allah ya tara sahabbai ya gaya musu cewa Allah ya ce mu bar Makka mu koma Madina. Da haka duk wanda ya sami iko ya kama hanya ya tafi Madina. Haka sahabbai suka dinga bin dare, suna bin daji, suna tafiya Madina. Waɗansu da yawa a ƙasa, ko jaki ko doki ko raƙumi na hawa ba su da shi. Suka bar gidajensu a Makka, suka bar dukiyarsu a Makka, suka bar komai wanda suka mallaka a Makka, suka sadaukar da komai don ɗaukaka addinin Allah. Wannan shi ne darasi na farko wanda za mu ɗauka daga wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addininka na musulunci ya fi ƙarfin komai naka, ya fi ƙarfin dukiyarka, ya fi ƙarfin ranka. Ya zamanto za ka iya sadaukar da dukiyarka gaba ɗaya in za ta ƙare don addinin Allah ya gaba. Za ka sadaukar da rayuwarka ta ƙare in dai addinin musulunci zai je gaba. Hijira tana koya mana wannan darasin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi hijira suka koma Madina. Lokacin da suka isa Madina ba su da komai. Manzon Allah sai da aka ara mai gidan da zai zauna. Ya zauna a wannan gidan na aro kamin ya gina nashi. Sahabbai sun bar dukiyarsu a Makka sun isa Madina ba mai ko kwandala cikinsu. Da haka haka suka isa ba wurin zama, ba sana'a, kuma ba jari. Shi ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka da kansa a cikin Alƙur'ani sai ya kira su da fakirai, ma'ana wanda ba su da komai. Allah ya ce lil fuqara'il muhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ya ce waɗannan fakiran wanda ba su da komai, waɗannan waɗanda suka yi hijira, waɗanda aka fitar da su daga cikin gidajensu, suka bar gidajen nasu, suka bar dukiyarsu, amma sun yi wannan ne don neman yarda Allah da falalar Allah. To a gaba sai Allah ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu. Ba su da kokwaban, amma Allah ya ce suna taimakon addinin Allah, suna taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiquna, wannan su ne masu imani na gaskiya. Ba su da kokobo, amma suka yi tsaye suka taimaki addinin Allah, suka yi tsaye suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yanzu muna zaune cikin gata, muna zaune cikin aminci, ba wani kafiri wanda yake mana barazana akan rayuwarmu don muna addinin musulunci. Ba wani kafiri wanda yake mana barazana akan dukiyarmu don muna musulunci. Ba ma jin tsoron sallah, mu fito mu sallah a fili, ba ma jin tsoron wannan. Ba ma jin tsoron mu bayyana mu musulmai ne a ko'ina, amma su a wancan lokacin sallah wannan sai ka ɓoye za ka yi ta. Ba ka iya fitowa ka ce ni musulmi ne sai a kashe ka, kuma an kashe banza. Amma a hakan suka taimaki addinin Allah har ya kawo inda yake yanzu. Shin mu da muke da amincin nan, mu me muke ma addinin nan na ba da taimako ga addinin musulunci? Wace gudunmuwa kake sakawa ba addinin musulunci ya gaba? Me ka sadaukar addinin musulunci ya gaba? Lalacewar mu ta kai a yau mu ba za mu iya taimakon addinin ba, amma wani ya zo ya taimaki addinin ko mu ɗauki abin addinin da wani ya zo ya taimaka. Jiya ake ce min masallacin nan an zo an saci batir. Batirin nan wani da fa ya cire kuɗinsa ya kawo don a yi kiran sallah. Kiran sallah ɗaga addini ne, don a yi karatu a yi wa'azi ɗaga addini ne, a yi huɗubobi ɗaga addini ne. Amma wani bai ji tsoron Allah ba, bai taimaki addinin Allah ba, amma kuma ya zo ya ta'addanci ya ɗauka, ya je ya saida a bashi kuɗin ya kashe shi kenan. Wace irin rayuwa ce muke yi wannan? Ba yau aka fara wannan ba, kwanakin baya can haka aka zo aka fasa masallacin nan aka ɗauki kaya. Wanda zai zo ya wannan kuna tunanin ba musulmi ba ne ba? Har ne Kirista ba zai zo ya mana wannan ba. Duk wanda zai zo ya wannan yana da awar musulunci.
Kuma wani in ka tare shi kila sai ya ce bai da kuɗi ne shi. To kai baka da kuɗi kuma ka rasa inda zaka je ka nemi abin da zaka ɗauka ɗin baka je ka saida sai masallaci, wanda duk kayan da ke cikin masallacin nan ba wanda zai bugi gaba ya ce nashi ne. Duk abin da ya gani nan cikin Allah ne, ba mai shi, kayan Allah ne. To kayan Allah zaka zo ka ɗauka, baka taimaki addinin Allah ba, amma kai sai ka cutar da addinin Allah. Allah ya shirya da mu. Don haka wannan yana nuna mana da cikin darasin da za mu koya a wannan shine, duk yadda kake ya kai ɗan uwa musulmi, zauna kai tunani wace gudunmuwa kake ba addinin musulunci. Wallahi kar ka yadda ka koma ga Allah ba ka da wani gudunmuwa wanda ka ba wannan addinin na musulunci. Ka zauna ka yi nazari da kyau, ni a matsayina na musulmi wace gudunmuwa nake kawo ma addinin nan na musulunci? Ka auna ka gani, wajibi ne kowane ɗaya daga cikinmu ya ba addinin musulunci gudunmuwa, ya taimaki da wannan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya isa Madina, abin da ya fara yi shine, mun yi bayani, waɗannan sun zo ba su da kokobo. Sai manzan Allah ya dinga haɗa ‘yan uwantaka tsakanin mutumin Madina da mutumin Makka. Sai a ɗauko wani mutumin Madina, sai a ce ga wannan ɗan uwanka ne musulmi, bai da komi, taimaka mashi. Sai ya tafi da shi gidan shi ya taimaka masa. Wani daga cikin sahabbai, Sa'ad ibn Rabi'a al-Ansari, manzan Allah sai ya haɗa shi da Abdurrahman ɗan Auf, ya ce ku kun zama ‘yan uwa. Sai Sa'ad ya kama hannun Abdurrahman ya tafi da shi gida, ya ce masa to kaga ni mutum ne mai kuɗi, zan raba dukiyata gida biyu in baka rabi, ka je ka ja jari. Zan raba gidana biyu in baka rabi, ka samu wurin zama. Kai ya ce mata na ma zan raba su biyu in ba in saki waɗansu su ta su idda ka aura. Ba abin da suka haɗa in banda musulunci. Bai ma taɓa ganinsa ba sai da Abdurrahman ya hijira ya zo Makka. Wannan ita ake ce ma 'yan uwantaka ta musulunci. Shine abin da wannan hijira take koya mana. Musulmi ya so ɗan uwansa musulmi, musulmi ya taimaki ɗan uwansa ma damar yana da ikon taimakonsa. Irin wannan rayuwa wadda muke ta rashin taimakon juna, rayuwa ce mara kyau. Ba haka musulunci ya koya mana ba. A yau ne za ka samu makwabci gidansa an yi abinci an ci an ƙoshi, amma ga makwabcinsa nan ba a ci ba. Wani lokaci kuma ya sani, wani lokaci yana da abin da zai taimaka mashi amma ba zai ɗauka ya bashi ba. Taimako ya yi ƙaranci a cikinmu. So hijiran nan tana koya mana yin taimakon juna, mai shi ya taimaki wanda baya da shi. A wannan gabar ne muke amfani da wannan dama mu jawo hankalin mawadata a cikinmu. Ku sani ana cikin hali, rayuwa ta yi wahala, abincin da mutane za su saka a cikin bakinsu yana gagararsu saboda ba su da abin da za su sayi abincin nan. Da yawan gidaje ana kwana ba a ci ba, a tashi ba a ci ba. Da yawan gidaje ba a iya cin abinci sau uku yanzu a rana. In an yi ƙoƙari a samu a ci sau ɗaya sai a gode ma Allah. Haka da yawan mutane suke rayuwa yau a ƙasar nan. Waɗanda Allah ya ba dukiya, ku yi taimako, ku taimaki waɗanda ba su da shi. Allah zai taimake ku. Don duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Wannan hijirar kuma tana nuna mana taimakon juna ɗin nan. Don haka ku taimaki waɗanda ba su da shi. Ba sai mutum ya zo ya ce wani taimaka min ba. In ka fahimci bai da shi, ɗauka ka ba shi. Sa abinci ko maka su ne mabukata, ɗauka ka ba su. In kuka yi haka, to Allah zai sa ma dukiyarku albarka, Allah zai ƙara yawan dukiyarku. Ya ku yan uwa musulmai, hijira ɗin nan tana da watanni 12 na musulunci, Muharram har zuwa Zulhijja. Su ne watannin musuluncinka, su ne watannin da ya kamata a ce kana ƙididdiga, kana lissafi da su. Amma shi ma saboda mun saki addininmu, yau an waye gari da yawan musulmai ba sa iya lissafo maka watannin musulunci, Muharram, Safar, su taho su taho har su zo maka Zulhijja. Wata 12 nan su kawo su a jere, wala da yawan mu ba ma iyawa.
Saboda ba mu damu da su ba. Amma da yawan mu mun san January zuwa Disamba, bayan su kuma ba namu ba ne ba, ba na musulunci ba ne ba, na Kiristoci ne, na maguzawan Romawa ne. Watannin mafi yawancin sunayen da suke ɗauke da shi sunayen gumaka ne, su ne muke kira, su ne muke mannawa a ɗakunanmu, su ne muke mannawa a ofisoshinmu. January gunki ne, February gunki ne, sunan gunki ne. Amma ga Muharram ba za mu sanya, ga Safar ba za mu saka ba. To wannan shi ma yana daga cikin kuskuren da ya kamata mu gyara. Ka san watanninka. Inna iddatish shuhuri inda Allahi 12 shahara. Haka Allah ya ce watannin da Allah ya sani watanni 12 ne. Tun ranar da Allah ya duniya su ne watanni a wurinsa, Muharram zuwa Zulhijja. Mu yi ƙoƙari mu san su. Ya ku yan uwa musulmai, yana daga cikin abin da hijira take koya mana yin lissafi da waɗannan watanni. Sai dai muke cewa a ƙasarmu Najeriya ba ta san waɗannan watannin ba, ba ta san su ba. Shi yasa in 1st January ya zo, gwamnati za ta ce kowa ya je ya huta, ana murnar sabuwar shekara ta shigo. Idan Muharram ya zo ba za a ce haka ba, don gwamnatin ba ta san Muharram ba. Duk da kamar yadda malamai suke cewa ba sharaɗi ba ne ba ranar in ta zo a yi hutu, ba ranar hutu ba ce ba a musulunci, kowa ya je aikinsa. To mu da muka samu kanmu a wannan tsarin, ya za mu yi amfani da waɗannan watanni na musulunci ga kuma waɗannan na arna? Sai malamai suka ce yanayi ne guda uku. Akwai inda yake komin turancinka wajibi ne kai aiki da na musulunci, nan ba a yadda kai aiki da na turawa ba. Shine a cikin al'amuran da suka shafi addini. Duk abin da ƙididdiga ta addini ne, to wannan da musulunci ake amfani. Kaga ba za ka fara azumi da Disamba ba, dole da Ramadan za ka fara. Ba za ka aje azumi da Januwari ba, dole da Shawwal za ka aje azumi. Ba za a aikin hajji ba sai watannin aikin hajji sun shigo, ba za a yi sallah. To irin waɗannan ranakun duk inda musulmi yake wajibi ne su yi aiki da na musulunci. Da haka duk abin da ya shafi addini ne namu, to yana da kyau mu dinga yin lissafi da na musulunci ba da na turawa ba. Wannan wajibi ne. Yanayi na biyu shine yanayin da zai ba mu dama mu haɗa na musulunci ɗin da wanda ba na musulunci ba. Kamar bukukuwan da muke sawa, in mun zauna mun sa biki mun ce za a yi cikin Januwari, to da Allah mu ƙoƙari mu gano a Januwarin nan nawa zai kama na musulunci. Za a ɗaura aure, za a ba da sanarwa a ce kaza ga watan musulunci wanda ya daidai da kaza ga watan turawa ko watan kiristoci. Wannan malamai suka ce babu laifi a haɗa biyu. Hanya ta uku ko kuma yanayi na uku shine mutum ya watsar da na musulunci ya ɗauki na arnan kaɗai. To wannan kuskure ne. Amma shi ma malamai suka ce ba za a ce ya yi iya abin da za a iya cewa shine yana koyi da waɗanda ba musulmai ba. To kaga sai ya gyara wannan kuskuren. To wannan shine yadda ake aiki da wannan kalanda ta hijira ga kuma wannan ta turawa wadda take tare da mu, wadda ya zama dole mai aiki da ita saboda yanayin ƙasar mu da ya tsarin da ita ƙasar take a ciki. Da haka a ƙarshe dai muna ƙara kira da 'yan uwa musulmai mu yi ƙoƙari mu san waɗannan watanni namu na musulunci. Mu yi ƙoƙari mu dinga aiki da su ko yaya ne bakin gwargwadon iyawarmu. Mu nisanci, mu yi ƙyamar waɗancan wanda ba na musulunci ba, wanda ake ce ma na turawa, wanda ba na turawa ba ne ba, su ma turawan ba nasu ba ne ba, na kiristoci ne. Mu ƙyamace shi sai in ya zama lalura. Amma idan bai zama lalura ba, ba ruwanmu da shi, na musuluncin kawai muka sani. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana wannan shekara lafiya, ya kuma nuna mana ƙarshen ta lafiya. Wannan shekara mai wucewa Muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa, kurakuranmu ya yafe mana wanda muka aikata a cikin shekarar. Ayyukanmu na daidai kuma Allah ta'ala ya karɓa. Waɗanda suka rasu a cikin wannan shekara mai ƙarewa, mazansu da mata, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka sanyaya kabarinsu. Mu kuma da muke raye, Allah ka ƙara mana lafiya, ka nuna mana waɗansu shekarun masu yawa a nan gaba cikin imani da bautarka, ya Allah. Wannan sabuwar shekara mai shigowa kuma, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ta zama sanadiyar samun sauƙi a al'amuran rayuwarmu a ƙasar nan. Allah ka kawo mana sauƙi cikin wannan sabuwar shekara, ka janye mana tsanani, ya Ubangiji. Allah kai ne mai iko akan haka. Sannan a ƙarshe muna ƙara yin addu'a ta neman zaman lafiya, musamman a yankunan da waɗannan ayyuka na ta'addanci suke ta ƙaruwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya ba don halayenmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana wannan yanayi na kashe-kashe da zubar da jini da satar mutane. Allah ko mai iko ne akan haka. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana wannan hali na tsadar rayuwa da muke ciki, ya sauƙaƙa mana, ya saukan mana da farashi ba don halayenmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya shayar da mu ruwa masu albarka, ya ba mu ruwa daidai ƙarfin gidajenmu da gonakanmu. Allah ka kare mu daga samun fari a wannan shekara, ka sa mu damunan mu albarka, ya Allah. Allah ka ba mu ruwa masu albarka, ka sanya mu damunan mu albarka, ya Allah. Ka ba mu ruwa daidai da ƙarfin gidajenmu, daidai da ƙarfin gonakanmu. Allah mai iko ne akan haka. Masu buƙatu a cikinmu, marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah ka ƙara musu lafiya. Wanda suka rasu a cikinmu, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu. Masu ran ka ba su ikon cika da imani in lokacinsu ya zo. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗauka, ka biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. Buƙatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, buƙatunmu wanda ba alkhairi ka musanya mana da abin da zai zama alkhairi a rayuwarmu duniya da lahira. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.